Jama'ar Allah, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin sujada. Masu kallonmu da sauraronmu, muna da farin ciki domin amincin Allah da zarafi ciki masu rai domin yi sujada. Bakinmu, muna marabtan ku da zuwa. Muna murna matuka da ganin ku cikin sujada. Saboda haka ku yarda mana nan ta zama gida a gare ku, domin nan masujada ba da shaidu ce. New Dawn Baptist Church tana da wahayi da manufar kamar haka. Kokarin wajen bayyana Yesu shine hanyar ceto, jawo batattu zuwa garkin Ubangiji ta wurin kai bishara da koyaswa, girmama shi ta wurin sujada da ke cike da Ruhu Mai Tsarki, koyaswa tsantsa ta Littafi Mai Tsarki, ‘yantaswa da kubtaswa. Idan Allah ya kai mu yau da yamma da ƙarfe 5 daidai, muna da zumunci angoyi, za mu yi koyaswa akan mutane da ba a girmama ba a Littafi Mai Tsarki. Yau za mu koyi akan rayuwar 'ya'yan mata na Zelophehad. Wurin karatunmu littafin Kidaya Sura 27 aya 1 zuwa 8. Ana ƙarfafa mu mu fito da wuri sai mu gayyaci abokai da makwabta. Cikin alherin Allah ya kawo mu sabuwar shekara lafiya. Ranar Laraba mai zuwa za mu fara sujada tsakiyar mako ta sashin Hausa da ƙarfe 5 na yamma daidai. Ana kara tunashar da mu cewa takardu gima cikin ruhaniya kamar su littattafai Sunday School, salon rayuwar almajiranshi da abincin ruhaniya na nan a shirye, sai mu tuntuɓe Pastor Alhamdu Daniel domin cikakken bayani. Yanzu kuma ga kungiyoyinmu da ranakun hidimominsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi kadai, ƙofa na nan buɗe bayan sujada, ku same ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayani. Da haka ne muka zo ga ƙarshen sanarwarmu na yau. Don sake kallo shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Ku neme mu a NDBC VI Hausa, sai ku danna mana subscribe, like da kuma share. 2025 shekarunmu ce ta hidima ta samaniya. Mu yi wannan furuci tare. Ni ƙwararren ɗan sako ne na Allah, halittacce cikin Kristi Yesu domin yin kyakkyawan ayyuka. Zan bautawa Allah da aminci da wasu kuma cikin alheri ta wurin amfani da baiwan da ya bani. Ni cika ne na manufofin samaniya. Bari mu idar da sujada lafiya.